Kira ga su mata su yi haƙuri da abin da Allah ya kaddara musu wajajensu. Kuma ita rayuwar nan kowa da irin kaddarar da Allah ya mishi na arzikin da Allah ya kaddara mishi.
A sakamakon yadda wasu daga cikin mata a gida kan matsawa mazajensu akan kayan sallah, ko kuma su matsa ma mazajen nasu sai sun yi ragon sallah dole, ko suna da shi ko ba su da shi. Hakan ya sa a daidai wannan lokacin da ake dab da gudanar da bikin sallan Idi babba, shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umma, musamman game da yadda wasu daga cikin mata ke matsa ma mazajen nasu sai an musu dole, sai sun ciyo bashi a musu kayan sallah dole ko kuma ragon sallah, sai sallan ta wuce ta ba su da bashi. Ga yadda muka zanta da wayannan al'umma mabambanta da shawarwarin da suka ba da.
Sunana Anila Ahmad. Ni a ganina bai kamata ba a ce mace ta matsa ma mijinta sai yayi abun da bai da ƙarfin da zai iya yi. Saboda in muka zauna muka duba, kowa da ƙarfin shi da Allah ya bashi da zai iya yi. To wanda suke da ƙarfin ba ma sai ka tambaya ba suna yi. Duk da dai wasu suna da ƙarfin amma ba su ga daman yi ba, ba za su yi ba. Amma dai in dai har ka san mijinka bai da shi kuma bai kawo maka gida ba, ya kamata ka daure ka yi haƙuri. Instead of ka takura mishi, me zai hana ka koma garin Ubangiji ka yi sallah, ka roƙan mishi Allah ya bashi iko kuma ya buɗa mishi ya samu daman da zai iya yin abin da kai kaga cewa ra'ayinka na sha'awa.
Amma ya kike ganin ɓangaren mazajen da kuma su suna da shin amma ba sa son su yi ma wato iyalansu hidima?
Eh to, har ga Allah
Musamman a irin wannan lokaci na gudanar bukukuwan sallah. Ya kika kalli wannan ɓangaren?
Har ga Allah shi ma bai cancanta ba, bai cancanta ba. Amma as I've always said, ni dai a rayuwa kullum ina kallon wani abu, ko me ka gani an yi, akwai abun da ya saka aka fara. Ai tun asali kila namijin ba haka yake ba, kila ba wai baya yi ba ne, dalili ne kila ya saka bai yi ba. Even though, as I said, kowa baka san me yasa yake yin abu ba, amma dai shi ma namijin bai kamata ba. Kuma a yanda ake faɗa, idan har kana da shi din baka yi ba, ko kuma kila halin matan ne ya saka ka daina yi, to kafa ka tuna kai idan hakki ya hau kanka dole ka yi, ka yi din ka bar mutum da halin shi.
Muhammad Lawan. Gaskiya fi sabilillahi al'umma suna cikin wani hali, suna cikin wani yanayi wanda sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka kuma mafi yawancin mata waɗanda suka ce masu hankali ne sun san irin wannan halin da ake ciki, kuma sun san wannan lokaci da ake ciki ana fama da yaya za a yi ne da abin da za a ci, ballantana ta maganar ragon layya. Saboda haka kaga ba wai sai ka tsaya ka ba wai magidanci shawara ko kuma ka ba matar aure shawara ba, ita ma ta san yanayin da ake ciki. Saboda kowa ya san irin wahalan da ake sha na abinci ma da za a ci, ballantana a kai ga ragon layya. Saboda haka ni shawarar da nake ba magidanta shine kada su kuskura su takura ma kansu na cewa sai sun ci bashi sun yi layya, ko kuma sai sun je sun ci bashi domin su biya ma iyalansu bukatunsu ko kuma domin su burge su. Domin sallah za ta wuce ne kamar da ake cewa ta bar wawa da bashi.
Fatima Muhammad Sagir. Wannan matsala ce wanda ya zama kaman ruwan dare a cikin al'umma.
Ruwan dare kenan?
Amma yanzu a yanayin da ake ciki da yanayin situation da ake ciki, bai kamata mutum ya matsa ma kanshi ba ko kuma ya ɗaukan ma kanshi abin da ba zai iya ba. In ka samu, falillahi alhamdu, in baka samu ba, ya kamata ka yi haƙuri ka fama wa Allah komi, ka rungumi abin da ya ka sama.
Amma ya kamata mata su ringa matsa ma mazajensu?
A'a, gaskiya bai kamata ba. Bai kamata mata su dinga matsa wa mazajensu ba. Ya kamata a zauna a yi ma juna adalci. Idan ban da shi, mutum ya san cewa ban da shi, ke ma uwar gida ki san cewa ba mijinki ba da shi. Ku rungumi juna kuma ku rufa ma juna asiri.
Sunana Umar Zakariya Idris. Ita rayuwar nan kowa da irin kaddarar da Allah ya mishi na arzikin da Allah ya kaddara mishi. Idan Allah ya kaddara kin aure miji wani mawadaci, alhamdulillahi, abin da Allah ya kaddara miki kenan. In kin aure miji wanda yake mawadaci ne sama sama, ki haƙuri da abin da Allah ya kaddara miki. In kin aure miji mawadaci ba can can, shi ma ki haƙuri da abin da Allah ya kaddara miki. Wannan shine alkhairi a rayuwarta duniya da kuma lahira. Domin duk macen da ta zama tana haƙuri da abin da mijinta ya kawo mata, hakika za ta haɗu da alkhairin duniya da kuma lahira. Kuma a tun farko gaskiya Malam Abdullahi, abin da ake samun matsala akan wannan shine lokacin da mazaje suka je neman aure, idan su yakan rufe. Haka ita ma yarinyar da aka zo neman aure idanta yakan rufe. Su ma iyayen idan su yakan rufe. Waye ya zo neman auren ɗiyata, a aurar da shi. Wanda abin da ya kamata shine ita yarinyar nan da za a aurar akwai aiki akan iyaye.
Kafin su aurar da yarinyar nan, ya kamata su nuna mata muhimmancin zaman aure. Ba zama ne na tara duniya ba, ba zama ne na neman arziki ba, zama ne na neman arzikin duniya da kuma lahira. Na fata ka fahimce ni. Wato a nuna mata zaman auren nan fa ibada ne. Ki yi biyayya ga mijinki, ki yi haƙuri da abin da mijinki ya kawo maki, ki yi haƙuri da duk wani abu da kika gani mara daɗi a gidan mijin nan, ki daure, ibada ne. Yadda za ki haƙuri da sallah akan lokaci, kowane lokaci a ce bayan awa kaza ko minti kaza ki tashi ke sallah kina haƙuri, to haka za ki haƙuri da zaman aure. To Allah zai sanya albarka a cikin auren. To amma iyaye ba sa gaya ma 'ya'yansu wannan. Shi ma mijin, 'yan uwansa da danginsa ko iyayensa ba sa gaya mashi muhimmancin abin da ke gabansa na aure. Shi ma kawai ai auren dai kawai a bar gidan. Abin da a mahangan shari'a, duk matan da take ɗaura wa mijinta abin da ya fi ƙarfinsa kuma ta tilasta masa, hakika tana cikin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine a mahangar shari'a.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka nuna mana wannan bukukuwa na sallah lafiya, sannan kuma su ma mata masu matsa ma mazajen nasu da fatan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji da ya ci gari ya waye.
Gari ya